Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. BBC da taɓa-taɓansu. Mun gaya muku yawancin gidan jaridun nan 'yan yaudara ne, maƙaryata ne. Wurin taɓa-taɓansu sun taɓo wanda ya yi su hauka, sun taɓo Donald Trump kuma ya ce zai kai ƙaransu. Daga Niger, haɗarin da Baba Tchiani ya ɗauka, wanda in muka haɗa da tarihin Baba Tandja baya da ƙoƙarin da ya yi da kuma yanzu, cewa fa haɗarin da matakan da yanzu Baba Tchiani yake ɗauka sun yi ma haɗari, kuma ya kamata mu 'yan Niger mu tashi mu ɗar mu zane mu mu sa takalman mu da sauran labaran ƙasashenmu. Niger da Baba Tchiani, idan mun haɗa tarihin shi da Baba Tandja. Idan kuna tune uranium kinmu na Niger, idan kuna tuno lokacin da Baba Tandja, Allah ya ji ƙanshi, ya ce dole ne tsakanin Niger da Faransa a zamna a sake yarjejeniya, tunda amma juz'in da ake ba Niger na uranium bai kai kawo ba, akwai zalunci, ya ce sai an diba kwantiran nan. A lokacin muka gani tarzoma sosai ta tashi ta siyasa, har su daga Faransa suka nemi Baba Tandja ya ce a'a, shi yake da uranium, su za su zo. Kuma sai da shugaban ƙasar Faransa a lokacin Sarkozy ya sabka Niamey, aka je aka ɗan gyara amma kwantirakin da take tsakanin Niger da Faransa da harkan Orano kenan, har muka gama aka canza sunan Areva zuwa Orano. Sai muka gani ba a jima ba a lokacin bayan Baba Tandja ya tazarce, bayan kuma an fara hido man fetur tare da haɗin gwiwan ƙasan China, amma juya mulki da Baba Tandja, Allah ya ji ƙanshi. Yanzu abun da Baba Tchiani yake ba wai yarjejeniya ke neman a gyara ba tsakanin Niger da Faransa. Ya amshe uranium ne daga hannun Faransa gaba ɗayan shi. Yau idan muna maganar Somaïr, wurin da ake hiddo uranium ya zama na Niger 100%. Baba Tchiani a ziyarar da ya jiyan nan a Somaïr, cikin bayani da ya hito ya ce Niger ce za ta saida ma uranium ga duka wanda ta ga ya kamata a ƙa'idance, babu wani ɓoya, babu komi. Ha a cikin ziyarar shi da ya a Somaïr ya diba halin ma'aikatan Somaïr kuma ya jinjina musu da ƙoƙari da suka yi na cewa suna cikin wani hali mara daɗi tun da aka yi wannan juyin mulki, amma duk da haka sun kama don a ci gaba da haƙo uranium a wurin nan. Daga wannan wurin Baba Tchiani ya rantse ya ce uranium kin Niger na 'yan Niger ne. Idan kun ga kuma rahoto a cikin RTN wanda aka yi ta hidawa na ɓacewan yanayi daga duka region kin Agadez, ya wai ba Arlit kawai ba, duka region kin Agadez, a ce wurin da ake hiddo uranium shine a ɓace kamar haka, abu ne da gaskiya bai ma kamata wai a zamna ana yarjejeniya ba. To haɗarin yanzu da Baba Tchiani ya sa kanshi a ciki, ya amshe ma ƙasar Faransa nan uranium, zancen man fetur yana nan duka yana gyara yarjejeniya tare da ita kanta China, kuma muna da wurare na man fetur wanda su ne a hannun Amsonidep. Haɗari babba ne Baba Tchiani ya shiga, shine muke kira dan Allah 'yan Nijar mu tashi mu kama ma kanmu, mu waye, mu hita daga irin wannan tunanin na baya da kullum ake barin mu cikin dogon barci. Lokaci ne yanzu a ce duka ɗan Nijar, abin da muka gani cikin wannan satin na ziyarce-ziyarce Baba Tchiani, mu tashi mu kama mushi, mu tashi mu ma mu yi aiki, mu tashi mu samu esprit kin sacrifice ya zamanto a cikin zuciyarmu, mun yarda da cewa yau in aka ce wani zai taɓa mana ƙasarmu, mu hito mu kare ƙasarmu, mu ba da rayuwarmu don ƙasarmu. Lokaci ne a yau Baba Tchiani ya buɗa mana hanya tare da hukuman shi. Idan muka yi sakaki mu 'yan Nijar, wa'annan mutanen ba mu kama musu ba, to kan mu zo gobe muna wasu koke-koke. Nijar ci gabanta yanzu ne kenan, mu tashi mu kama, kuma Allah ya kama ma Baba Tchiani cikin wannan tafiyan insha Allah. Labari ga 'yan Zinder. Niger sun sa yarjejeniya wanda za a je a yi gyaran ruwa, ruwan sha da tace ruwan sha a Zinder da Murya da ƙauyuka a kusa. Za a yi forage, dubunnan forage a wuraren. Za a zo a yi wurare manya inda matattarar ruwa ce, reservoir kenan, matattarar ruwa, ruwan sha wanda za ta riƙa ba Zinder da duka wasu ƙauyuka na kusanta, musamman ma aka ce Murya da ƙauyuka masu na kusanta. Daga bakin shi kan shi Prime Minister ko Minister kinmu na Finance ko Minister kinmu na Economy, bayan sun yi wannan haɗuwan ya ce kusan sefa miliyar 99 ne kuɗin nan da za a zuba don a yi aiki da su. Program ne da za a yi cikin shekara 5. Da fatan insha Allahu wannan abun zai zamanto da cewa zan mu ga farkon ƙarshen amma matsalan ruwa a Zinder, tun da gari ne akwai ruwa a wurin ƙauyuka. In kun diba, duk mai zuwa wani nesa a Zinder ya san da cewa akwai ruwa, amma kawai a siyasance an bar region kin gaba ɗayan shi cikin rashin ruwa. Da fatan insha Allah wannan karan.
Zan mu ga amma gyara da kuma ƙarewan matsalar rashin ruwa a Zinder. Daga ƙasar Amurka, abin da yake faruwa da Donald Trump da kuma tashar BBC. Tashar BBC suka ɗauki wani bidiyo na Donald Trump wanda yana yin hiɗabi ga masoyan shi, aka juya maganar na cewa yana gaya ma wayannan 'yan zanga-zanga ne wai don su je su yi amma kamar su tada hayaniya a wani wuri da ake kiran shi Capitol, wurin Congress kinsu. Gaskiyan abun, Trump bai yi wannan maganan ba, kuma bidiyon ya kai ma Trump. Yanzu Trump ya ce zai kai ƙaran BBC kuma zai neme su su biya shi kuɗi, zai ci taron su kenan a kotu na dala daga miliyar 1 zuwa miliyar 5. Ba miliyan ba ake magana, miliyar ko biliyan in kuna so ku faɗi, zai ci taron su a wannan abun. Wannan cikin tahiya ne da kullum yake ƙara bayyana cewa gidan tashoshin nan na Turawa ba labari suke bada ba, ba gaskiya suke diba ba, kawai propaganda da suka ga dama suke yi. Yanzu sun taɓa wanda ya yi ƙarhin su. Daga Mali su ma haka, zancen media. Hukumar Mali mai kula da harkokin labaru da media sun tsaye da gidan tasha guda biyu na Faransa, gidan talabijin kenan, wanda su ne LCI da TF1. Wannan gidan tashoshin na cewa sun yaɗa wani labari wanda su hukumar Mali ta ga da cewa labari ne na ƙarya, kuma wai ba sai mun gaya muku ba, kun gani sati 2 zuwa 3 nan tashin hankalin da gidajen talabijin kin Faransa suka so su tado na cewa Mali an zagaye ta, na cewa Mali ta ɓace, na cewa 'yan ta'adda sun kusa ɗaukan Bamako. Yanzu Mali ta fara ɗaukan ma wayannan gidan tashoshin sun dakata. Yanzu gidan tasha guda biyu, LCI da TFI, daga cikin duka faɗin Mali an hidda su daga satellite, ba za a kalle su ba har sai wani lokaci. Muna jiran insha Allah da su ma su France 24 King da sauransu gaba ɗaya, tunda ba wani alheri suke kawo mana a ƙasashen mu ba. Idan mun tsaya har yanzu a Mali da diplomasiya, idan kuna tuna da suka hito labari suka ce suna kiran duka 'yan Amurka da nan da nan su bar Mali cikin gaugawa, kuma suka kira duka wasu 'yan Amurka da suke waje na cewa kan wanda ya ɗauki niyyar zuwa Mali. Yanzu da Mali ta kama kanta, ta nuna ma duniya na cewa su da Amurka ko ba Amurka suna yi, har muka ga gagarumin taro da suka yi shi na kayayyakin yaƙi da aka yi shi babba tare da haɗin gwiwa tsakanin Mali da Turkiya da Rasha da manyan ƙasashe. Yanzu Amurka ta sassauka, wai embassyn su a cikin Bamako suka hiddo bayani suka ce shikenan, yanzu sun dawo aiki a cikin duka komi da komi na aiki, ba kawai aiki a cikin ambassade ba, har wasu program kinsu da wasu activities su kenan za su riƙa hita ma wasu nishaɗin su da za su riƙa yi. Suka ce sun dawo, za su ci gaba normal, babu wani matsala. Ku diba da Allah ƙaryace-ƙaryacen da kullum ake ƙulla mana, amma kullum yake da kyau da cewa ƙasarmu ta tsaya bata girgiza, mu tsaya a bisa bakanmu mai kyau. Wannan shine abin da Mali ta yi, ga sunan yanzu sun dawo. Cikin gaugawa labarinmu kenan na yau, sai mu haɗu da sauran labarai da babban ziyara ta Baba Tchiani a Zinder. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.